Mu muna ƙoƙarin ya za a yi mu ceto al'umma ta zauna lafiya. Yanzu duk ɗan jihar Kaduna, in dai baka yi mana addu'a ba, ka ci gaba da mana mugun fata, to kai baƙin azzalimi ne, kai ma kana cikin 'yan ta'adda. Tunda location ɗin da yake shine mafi haɗari a jihar Kaduna, ka je ka bincika, jami'an tsaro za su faɗa maka yanzu ya koma 0% a harkar ta'addanci. Tsakaninku da Allah, sharri muka kawo mutane ko alheri muka kawo? Da sharri muka kawo, daga sanda muke maganganun nan bala'in ya kamata a ce karuwa ya ba raguwa ya ba. To amma a haka wani zai zauna ya zage ka, ya tsine ma albarka, ya ce kai ma kana cikin 'yan ta'addan nan. Mu gane cewa fa mutane ko ba su da addini kafirai ne. Allah fa bai yadda mu ɗauki abin da ba nasu ba mu ɗora musu ba fa. Abin da suke da alaƙa da shi suna da alaƙa da shi. In ba su da alaƙa da abu, ba su da wa? Ba su da alaƙa da shi. To yanzu yau har sai da ta kai an samu matsalolin da in an kalli wasu jirage da suka tashi na aikin hajji bana, akwai location ɗin da zaka ga jirgi ya tashi, kafin ya tashi sai a yi bidiyo, sai ka ga mafi yawancin mutanen da ke ciki Fulani ne. A iya yaƙinin wasu, wayannan wanda jirgi fa ya ɗauka duk bandit ne, da kuɗin satar mutane suka samu suka tafuwa aikin haji. Haka fa mutanenmu wasu ke yaɗa, wanda dama kowa ya sani tun Najeriya na zaune lafiya, in ka cire mutanen cikin gari, wanda suke samun damar biyan kuɗin aikin hajji a ƙauyuka da manoma da makiyaya ne. Ai shine dalilin da yasa muke so a zauna lafiya, kowa ya koma ya ci gaba da wa ya ci gaba da sabgarsa a harkar arziki. To yanzu inda ba a zaman lafiyar nan, yanzu damuna ta yi, dala in ba isa sancin ba an zauna lafiya, ka faɗa min ta ina ne noman zai yi? Amma yanzu Birnin Gwari da ariyar Kaduna, gurare da yawa da aka zauna lafiya, da Allah bana noma zai yi ko ba zai yi ba? Kaga zai yi. So a ce an samu Allah ya saukar da damuna mai albarka, al'umma ti noma, su makiyayan su je su yi harkar su, ci gaba ne ga jiha ko ci baya ne ga jiha? To sai na zo na yi magana, kwatsam ana zaune, na san duk kun ga wa'annan labarurrukan da aka zo aka yada. Sai aka je aka ɗauko bidiyon wata mata da mahaifiyarta, sai aka kara, sai aka ce matar Ado Aleru ce. Jiya na yi magana a gurin karatu, na ce muƙaddara ma matarsa ce, muƙaddara mamarsa ce, da dokar Allah da dokar ƙasa, a ina aka ce a hukunta wani da laifin wani? Babu. So ballantana ma ba haka ba ne. Ita waccan matar yanzu masu bincike sun je sun binciko har inda take a Saudiya yanzu, sai da aka je an same ta, mazauniyar Saudiya ce, yanzu ta kai shekara 8 a Saudiya da mijinta. Sai ta zo ta ɗauko mahaifiyarta tana Najeriya, sai ta kai ta aikin umara. Tana zaune a can a Saudiya da mamar ta je umara, kuma bidiyon ba ma yanzu ta yi shi ba fa. A harami suna zaune, sai ta yi irin selfish ɗin nan na bidiyo, ga ta ga mamata. To wannan kawai sai wasu suka ɗauko bidiyon daga baya, sai suka haɗa, sai suka ce wannan matar Ado Aleru ce, wannan kuma to maman Ado Aleru ce. Yanzu wannan abin ya sa wasu sai da suka tashi suka ji har inda matan nan take fa, ga mijinta, ga ta, ga yadda abin ya faru. Amma ku duba ku ga yadda muka zama lokacin da labarin nan ya fita, cewa ma ƙarya ne, a tsaya a bincika ma, wanda ya ce ƙarya ne ɗan ta'adda ne, mai yaɗa labarin shi ba ɗan ta'adda ba ne. Abin mamaki, sai ga manya-manyan gidajen jaridu wanda baka yi tsammani ba a ƙasar nan sun ɗauki labarin nan suna wa suna ta yaɗawa. Wannan abin baƙin ciki ne ga al'ummar da take da aya a Ƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun me binaba'in fatabayyanu, amma kuma su ne wanda in an zo da labari kama ce a yi haƙuri jama'a kafin a yi hukunci, a binciki labarin nan, wani sai ce to wai kai ma wai cewa a bincika wai goyon bayan ɓanna kake. Amma shi da ya ɗauki labari yana da alaƙa da mutuncin wani ya yaɗa, wannan shi ba ta'addanci ba ne. Shi yasa dalili na farko daga cikin dalilai labarin nan yana fita, bayan abin da nake da shi na ilimi na ce ƙarya ne, saboda jama'a Mu ji tsoron Allah, mu dinga yi wa hukumominmu ainihin wato adalci. An gane? Yanzu idan haka ne, daga cikin 'yan bindiga mafi suna a Najeriya gabaki ɗaya akwai Turji. A yaushe ne yana hawa social media ko bai? Ka taɓa ganin ya ɗauko matarsa da mamarsa yana nuna wa duniya? To yaushe jami'an tsaro suka yi lalace wadda a Najeriya irin Ado Aleru da aka sa ana neman shi wanted, ya fito ya bidiyo da matar shi a TikTok, ya yi dawa da mahaifiyar shi, har ya zo ya biya mata kuɗin aikin hajji? Duk wanda ya san yadda ake aikin hajji a biya da yadda ake sikirinin kafin ka bar ƙasar nan, a ce gabaki ɗaya kakaf duk jami'an tsaron ƙasar nan musulminsu, tun da galibi ban ce maka a airport ba a samun wanda ba musulmi ba a munasabar, amma ka san in munasabar ta zo galibin wanda suke da alaka da aikin hajji musulmi ne. Amma jama'a, saboda ku gane, wani lokaci ko amfani da hankali ba ma yi. Sannan a ce wai duk tarin tirin jami'an tsaron nan da ake da su, da 'yan sanda CID, da hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, da duk wani jami'in tsaro, wai duk Najeriya nan har ya fito da su ya zo ya biya musu aikin hajji, yana yin bidiyo da su a TikTok, ba a gane ba, wai sai da suka je Saudiya a Madina sannan jami'an tsaro a can suka gano. Da Allah, idan wannan ya tabbata, me ake so a nuna? Kaga gazawar jami'an tsaro totally. To wannan shine dalilin farko da yasa nace wannan labarin ƙarya ne, ban yadda ba. Su kuma mutanen mu na Najeriya yana ciki shine kullum ƙasan nan ba ma mata fatan alheri. Rashin fatan alherin ne yasa za a ce irin wannan matsalar duk tarin tarin jami'an tsaron Najeriya su kasa gano ta, sai an tafi ina? Sai an je Saudiya, sannan daga can hukumomi sannan za su gano wannan matsalar. Amma a nan gabaki ɗaya a ce an kasa ganowa. Wallahi tallahi, kyautata zaton da nake yi, in kana da hujja kai magana, amma kyautata zaton da nake tun a farko labarin yana fita na ce ƙarya ne. So da wallahi ba zai yi a yanzu ai akwai wanda bai kai ma Ado Alerin shahara ba da aka ce an kama Abuja. An kama ko ba kama ba? An kama. Saboda haka wannan shine abu na farko. Da haka mu da muke al'ummar musulmi muke da wannan ayar da Allah ya ce mana in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wala mu ya kamata mu fi kowa taka tsantsan wajen idan an kawo labari kar mu yi saurin ɗaukar shi, mu yi mu yaɗa, mu yi ƙoƙarin mu bincika abu ya tabbata ko bai tabbata ba. In ka je ka kutsa ma yaɗa labari yana da alaƙa da mutuncin wani, wallahi yana da matsala. To shi kuma wani lokaci mummunan labari yana da matsalar da ko mutumin kirki ne ya mai tasiri. Shi yasa kaga da aka ƙirƙiri labarin ƙarya matar manzon Allah ta yi zina, sai da aka yi wata ɗaya Madina ta rikice, har sai da Allah fa ya saukar da ayoyi guda 18 a jere yana barrantar da ita, yana cewa ƙarya ne abin da aka jingina mata aka ce ta yi, ƙarya ne, ba ta yi ba. Da haka ina kira zuwa ga al'ummar mu musulmi su ji tsoron Allah. Irin waɗannan labaran a daina ɗaukar su ana ainihin wato yaɗawa ba tare da tantance su ba da kuma tabbatar da su. Na biyu, al'ummar ƙasar nan musamman wanda suke rayuwa a nan, ya kamata su mu fahimci cewa wato akwai waɗanda muke da bambanci da su ta fuskar yanki da addini. Tsakaninmu da Allah, idan ka dai san har duniya ta tashi rigimar kudu da arewa ba za a daina ta ba. Haka ne? Haka ne? Kuma duk lokacin da wanda ke can, in dai ba addini kuka haɗa ba kuma ya fahimci addini, idan matsalar nan ta taso ya samu dama, can zai dafawa ko nan? Can zai dafawa. Wannan fa shine dalilin farko lokacin da Dr. Ahmad ya fara shiga daji da niyyar a gyara matsalar nan. Su mutanen kudanci sun gano cewa daga ciki ma dama arewa ba ta zaune lafiya, to si riba ne gare su, dan akwai abin da ba zai yiwu ba a nan sai a ina? Sai a can. Yanzu in an tashi kafa kamfanoni da waye da waye, da Allah a arewa ake kafa ko a can?
To shi yasa yana fara maganar yadda za a yi a kawo ƙarshen matsalar nan da suka gano. Ku je ku koma back a baya, wanda suka fara faɗa da Dr. Ahmad jaridun kudancin Najeriya ne. Su suka fara fitowa. Daga nan mutanenmu mahaukata marasa kan gado daga arewa sai suka fito, sai suka kama wa mutanen kudanci. Sai kuma matsala ta faru, kullum ku dawo kuna kuka, kuna cewa an dannewa, an danne arewa, bayan in matsala ta taso ba kwa kallon menene aƙibar matsalar. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan waɗanda muke da bambanci da su ta fuskar yanki, wanda kai ka san har duniya ta tashi sai dai kawai idan Allah ya so ku da alheri, wannan daban, amma ba za su taɓa son ku da alheri yankin ku ya ci gaba ba da al'umma ku ta ci gaba. To sannan na biyu, akwai wanda muke da bambanci da su ta fuskar addini. Yanzu wannan abin da ya faru, tsakaninmu da Allah, ci gaba ne ga addinin musulunci ko illa ne ga addinin musulunci? Saboda abin da fa jaridun kudanci suka ɗauka suka yi ta yaɗawa, ka duba fa, matan nan ko turanci ba ta ji, amma irin wannan labarin sensitive ɗin da ya kamata a ce manyan gidan jaridu, ai mafi ƙaranci akwai hukumar alhazai a can, ita ce National Hajj Commission ko, da wannan labarin ibilla kafin a buga, ai tana da haƙƙi a tuntuɓe ta, ga wani abu ya faru, ita ta ba da feedback menene gaskiyar abu, amma ba a yi ba. To in ya tabbata haka ne, ku je ku duba ku gani yadda suka ɗauki abin suka yi ta yaɗawa. To abin zai koma zuwa ga musulunci da addinin musulunci, kuma ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda nawa? Guda biyar. Saboda dole zai bayi zuwa ga ci an yadda cewa to akwai diyar da aka yi da ita kanta hukumar da hukumomi ana da alaƙa da ɗaurewa gindi ta'addancin da ba ma a iya kama ɗan ta'adda a nan sai ya tsallakawa, sai ya tsallaka can, sannan hukumomi ke iya ainihin wato kama shi. Da haka kiran da nake yi zuwa ga mutanenmu, ka duba ka gani dala da wannan hukumar, shugaban hukumar ya zo na yanzu, alkhairai nawa ya yi da sunan gyare-gyare ga ita hukumar alhazai ɗin? Kun ga jaridun kudanci na bugawa? Amma wannan abun da yake sharri ne, za ku ga waɗanda suke kuɗin sahun farko wajen yaɗawa yaɗa abin, za ka ga jaridun kudanci suna daga ciki wanda suka ɗauki abin suka yaɗa a farko-farko wajen yaɗa irin waɗannan matsalolin da aka ɗauka aka yaɗa a yanzu. Da haka kiran da muke yi, misalai na labarai na ƙarya waɗanda kawai za a ƙirƙira a yaɗa suna da yawa, ko a kwanan nan sun faru. Yau ana zaune a ce maka fadar shugaban ƙasa ta cire wasu ministoci, wani ne kuma zai ƙirƙiri labarin, sai an bi sai ka gane ƙarya ake, ba a yi ba. Ko maganar ganin wata bana, ai wasu ne suka ƙirƙiri labarin cewa mai alfarma ya ce wai bana azumi guda kaza za a yi. Ba ka haka yi ba? Sai da aka bibiyi labarin aka gane kwata-kwata ƙarya ne, bai faɗa ba, bai da alaƙa da wa. Dan Allah, in kana musulmi kaga wani labari, to ka daina sauri, musamman in yana da alaƙa da mutuncin wani. Tunda kun ga wannan matar yanzu, da ba dan da Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ba, idan kashewa ne ana iya kashe ta nan take in anan ne. To daga nan ɓanna ta faru, sai bayan an kashe ta sannan sai a gano wanda aka jingina shi gare ta ba ta da wa, ba ta da alaƙa da shi. A daidai lokacin da ran ya tafi kuma ba za a iya dawo da wa ba, ba za a iya dawo da ran ba. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum. Aka je ka saka hannu ka kirkiri labari, labarin ka idan yau aka kashe wani, ko kai ka zama kana cikin waɗanda suka sa hannun aka kashe wani, daga baya ta zo ta bayyana cewa abin da aka faɗa ƙarya ne. Kai akwai nadama da ya wuce wannan? Kana da hannu a kashe wani a labarin ƙarya, sannan ta zo ta bayyana cewa bai da alaƙa da abu, bai da shi. Wannan yana daga ciki. To saboda haka, a magana ta ƙarshe a wannan gaban, kiraye-kirayen da muka yi ta wa mutane, to sai ga wasu abubuwa suna ci gaba da bayyana wanda mu haƙƙi ne mu faɗa wa mutane. In an ƙi ji, ka ga maganganun da nake faɗa a nan gurin da guraren karatu, Na rantse muku da Allah, yadda Malam Jafar da Malam Albani suka bar duniya ake tuna maganganunsu. Billahi lazi akwai maganganun da nake bayan ba ni ma sai an tuna su. Kuma ka je ka riƙe. Wayannan maganganun da muke faɗa muku yadda za a yankin nan da al'umman nan ta zauna lafiya. Wani yana ganin a'a, kaman wasu ake goya ma baya. Yanzu cikin maganganun da muka daɗe muna ta yi, yanzu ku saurari wayannan.
Eh, na shiga. Eh, na shiga bidiyo.
A zai Ali, ana ji haka?
Duk wanda yake da wani abu da zai iya tallafa mana shi a Hausa, mun ɗago hannu muna neman taimako.
Eh, a ina zuwa. Yanzu kun ga har an fara samun yanzu wasu sun fara kiraye-kiraye banda kafa ƙungiyoyi da sunan Hausawa. Kafa ƙungiya, idan ƴan Kano ne su kafa ƙungiya a Kaduna da sunan mazauna Kano, ai wannan ba illa bace a dokar ƙasa da dokar wa da dokar Allah ko? Amma zo nan garin Kaduna ƴan Kano su kafa ƙungiya da manufar cewa sai sun yaƙi ƴan Kaduna. Lalla an kafa fitina ko ba a kafa ba? To yanzu an fara samun wasu na kafa ƙungiyoyi da sunan Hausawa, kuma amfanin ita wannan ƙungiyar shine aikin da za ta yi daga ciki shine sai ta yaƙi abin da ya shafi wato al'ummar. Bari ku ji.
Ko ana so ko ba a so, Hausawa da Fulani sun zama abu ɗaya sakamakon makotaka da auratayya da kuma addini. Idan kuma akwai wani saɓani, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Ai ana ji haka ko?
Kiraye-kirayen neman kafa ƙungiyar Hausawa zalla na samun tagomashi a ƙasar nan, musamman ma dai arewacin Najeriya inda nan ne matsugunin Hausawa da Fulani. Babu wani aibu ko kaɗan dan an kafa ƙungiyar Hausawa zalla, domin babu wata ƙabila a ƙasar nan da ba ta da wata ƙungiya da 'ya'yanta in ban da Hausawa. To amma inda gidan ke sakar shine irin munanan kalamai da ake jiyowa daga bakin masu jagorantar wannan tafiya shine babban tashin hankali da har ma wasu ke ganin kamar wata kutungwila ce aka kunno ta domin ƙara rura wutar rikici a wannan yanki na arewa wanda dama can yana fama da rikicin. Dama kuma ai yanki ne da rikicin ma ya tasan marubuta shi. Babban abin da masu wannan da'awa ke yi shine ƙoƙarin lallai sai sun raba Bahaushe da Bafulatani. Wato burinsu samar da dunkulalliyar ƙungiya ta Hausawa wacce babu ruwanta da Fulani, wacce ma ake ganin za ta iya kallon Bafulatani a matsayin autan fuka-fuki lalata abokin tashi a gun Hausawa. Idan mutum na bibiyar shafukan sada zumunta zai ci karo da irin waɗannan masu da'awar Hausa zalla, kuma irin kalaman wasu daga cikinsu kalamai ne na yunƙurin rura wutar rikici tsakanin kabilar Hausawa da kuma Fulani, wacce ta rigaya ta kulli tun ɗaruruwan shekaru. Idan dai ana maganar gaskiya sai a ce ai su ma Fulani suna da ƙungiyoyinsu na Fulani zalla har kusan guda 9. Kaga kenan sai a ce me illa dan Hausawa sun ce za su kafa tasu. Ko kaɗan wannan ba laifi ba ne, domin kafa ƙungiya yanci ne na mutum da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi. Amma kafa ƙungiya da muguwar aniyar ƙin jinin wata ƙabilar da ya haɗa kalaman ƙoƙarin ƙwatar wani abu daga hannun wannan ƙabila irin wannan lokaci da muke ciki wata rigima ce da ka iya zama tushen rikicin ƙabilanci da babu shi. Domin zuri'ar Fulani da Hausawa sun gama zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya tun talitali. Kaga kenan ƙoƙarin raba su tamkar neman ganin bantan mai. Gaskiya ne cewar asalin ƙasar Hausa na Hausawa ne, domin galiban waɗanda suka fara zama a wannan filin daji ya zama gari Hausawa ne tammaye. Kuma Bahaushe ya karɓi musulunci tun ƙarni na 11 bayan zuwan Wangarawa. Amma daga bisani bayan musulunci ya shekara kusan 1000 a ƙasar Hausa sai aka haifi mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Domin ai shi kun san an haife shi ne a ƙarni na 19. Shi ne kuma ya jagoranci yaƙin jaddada addini tsakaninsa da sarakunan Hausa na wancan lokaci. Har ta kai Fulani sun samu galaba sun kuma ƙwace mulkin ya koma hannunsu. Shi ne kuma suke yi har yanzu. To amma har yanzu fa masu wannan fafutuka na ganin cewar lallai sai wannan mulki da Fulani ke yi a ƙasar Hausa ya dawo hannunsu. Lamarin da mutane da dama ke cewar neman tayar da zaune tsaye. Shin a cikin ɗimbin matsalolin da ke damun arewacin ƙasar nan wanne ya kamata a ce an haɗa kai an tunkara?
Ko matsalolin almajiranci da fatara, ga kuma uwa uba rikice-rikicen ɗan ta'adda da ya tasan ma ɗaiɗaita wasu sassan yankin. Ni kam ina ganin maimakon hankoron haifar da ƙabilanci da ƙoƙarin nuna yatsa tsakanin ƙabilu, kamata ya Hausa da Fulanin da aka san su tare su ƙara haɗewa wajen tunkarar matsalolin ɓata garin cikinsu da suke satar mutane don neman fansa a daji, da kuma 'yan daba masu kashe mutane da makamai a cikin gari suna ƙwace musu dukiyoyi. Hausawa na iya kafa ƙungiyarsu ba tare da sun rura wutar rikici ko nuna ƙin jinin Fulani ba, kamar yadda kowa ke iya kafawa. Me amfanin zage kwanci kan neman wata fafutuka da sunan ta'azzara ƙabilanci? Shin kun ma san irin mugayen kalaman da wata mata mai suna Kaltume da ake cewa jaruma ke yi da sunan neman 'yancin Hausawa daga hannun Fulani? Ko kaɗan babu mai hankalin da zai ji kalaman wannan baiwar Allah Kaltume ya kuma ce wannan magana ana yin ta ne ba tare da wata muguwar manakisa ba. Kamata ya yi ba ankara magana cewar wannan yunkuri ne na neman ƙara jeho mana wata farfaganda ta ƙin junanmu. Ko ana so ko ba a so, Hausawa da Fulani sun zama abu ɗaya sakamakon makotaka da auratayya da kuma addini. Idan kuma akwai wani saɓani, ai tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Da kun ji, wannan shine rahoton da ita Freedom ta fitar. Wanda za ku fahimci, tunda kuka ga wasu gidajen jaridu a nan arewa sun fara wa'annan maganganun, ku fahimci muna cikin haɗari da danja akan wannan abu. Amma yanzu kafin Freedom da Allah su wannan magana yanzu su fitar da wannan sakamakon, ba kusan shekara ɗaya muka ɗauka muna wannan magana ba? Eh? Muna nuna muku cewa akwai haɗari. To mutane kuna ganin cewa ana cikin bala'i a arewa. Na rantse muku da Allah, in aka bari wannan wutar ta ƙabilanci ta ruru, to billahi allazi duk abin da kuke ganin kun fuskanta a baya na bala'i da rashin zaman lafiya, wannan shine na ƙarshen da babu shi, sai dai kai kowa ya jira sai yadda ta Allah ta kasance. Wannan shine abin da ke faruwa. So bayan wannan sai wannan rahoton yanzu ga wannan, duk da minti ɗaya ne.
Mun ɗago hannu muna neman taimakon duk wanda yake da wani abun da zai iya tallafa mana da shi a
Bari yi haka. Yana yi?
Mun ɗago hannu muna neman taimakon duk wanda yake da wani abun da zai iya tallafa mana da shi a kuma Hausa, mun ɗago hannu muna neman taimakon ku taimaka mana. Ba kuma da ku karyawa ba, mun fahimci cewa a'a, wannan yaƙi yana yi ne da Hausawa gaba ɗaya. Tun da ko burin da na karya Hausawa ne, dan Allah yana da duk wani Bahaushe da yake ƙasar nan ko Afirka gaba ɗaya, muna da buƙatar wannan bidiyo ya isa hannunsa ya mana shi gyare. WhatsApp ne, TikTok ne, Facebook ne, duk wata hanya da kake gani ta yada shi kana da ta yada. Kuma duk wani abu da kake gani za ka iya taimaka mana da shi domin mu samu ƴancin Hausawa a faɗin Chad gaba ɗaya, ba ma nan jihar ba.
Daga masu shawara zuwa wanda suke da dukiya, ko wanda suke da ƙarfi a wajen gwamnati, ko wanda suke da ƙarfin mulki. Albarkacin Annabi Muhammad, a yi muna, a yi muna, a yi muna, a yi muna halal ko kawai ka ba mutum idan yana da abin da zai taimaka.
Musamman ma malaman Hausawa wanda suke buƙatar Hausawa.
Da kun ga kaɗan daga ciki yanzu kun ga kiraye-kirayen da yanzu aka fara da sunan mai, kuma yanzu waɗannan matasa ne fa. Kun kusan duk abin da aka ce muku matasa sun rungume shi a cikin al'umma yana dawa. To wannan gaskiyar da muke faɗa wa mutane, suna zage-zage, suna ganin ko kaman wasa ne. In ku aka bari wutar wannan rigimar ta kullu, mu dai dama muna faɗa, dan yanzu da ake muke faɗa ake zagi, ita ce gaskiyar da take da amfani. In muka bari sai wutar ta yi mai ta kunu, sannan za mu yi magana. To lokacin ko za mu yi magana, za mu faɗa gaskiyar da ba ta da amfani ne, sai dai mu za baki lokacin mai shiru. Kuma yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fasatazkuruna ma aqulu lakum, wallahi za ku tuna maganar da nake faɗa muku nan gaba. To ban so ne al'umman mu kada ta tuna ta lokacin da tunawa bai da amfani.